Wannan shi ake cewa alhadithul qudusi. Wato alhadithul qudusi shi hadisi ne, amma maganar Allah ce, ba magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ba. Mun fi sanin sa da alhadithul qudusi, amma na ce masa alhadithul ilahi sunansa ne, ko a ce alhadithul rabbani, duka waɗannan sunayensa ne. Ko ka ce alhadithul qudusi, ko alhadithul ilahi, ko alhadithul rabbani, duk wanda ka faɗa yayi. To sha ba ga a cikinsa sai a ce qala rasulullah fi ma yarwihi an rabbihi, ko kuma qala Allah ta'ala fi ma rawahu anhu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. A wata siga sai a fara kiran sunan Allah, sai a ce cikin abin da fiyayyen halitta ya ruwaito daga gare shi. A wani wuri a kira sunan fiyayyen halitta daga farko, sai a ce cikin abin da ya ruwaito daga wurin mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Bambancinsa da Qur'ani, shi Qur'ani muta'abbad ne bi tilawatihi, amma hadithul qudsi ba muta'abbad ne bi tilawatihi ba. A hadithul qudsi zaka karanta ne ka san ma'anan, ka yi aiki. Amma shi kuma Qur'ani ana bautan Allah da tilawa, ka zauna ka buɗe kai ta karantawa, to abun bauta ne ga Allah. Na ɗaya. Na biyu, ana karanta Qur'ani a sallah wurin ibada, ba a karanta hadithul qudsi a cikin sallah. Ba za ka tsaya sallah kai wala dhalin ka ce yaqulu Allah ta'ala ana inda zanni abdi ba, ba za ka yi ba, ba za ka karanta shi a sallah ba. Sai dai me? Sai dai idan yayi magana akan sallah, za ka koyi darasin nasa, kai aiki da shi a cikin sallah din.